TikTok ne ya lalata min rayuwa, in ji Malam Ali. Ashe makirci aka ƙulla wa Amal Umar, Mansura Isa ta bankaɗo wani sirri.
Kafin na fara TikTok, duk wanda ya sani, duk wanda yake da kusanci da ni, ko 'yan uwana ko iyalina ko wanda yake da kusanci da ni, ya san cewa a cikin kwana 2 kawai nake sauke Alƙur'ani. Wallahi alƙudura, wallahi al'azim, a kwana 2 kacal nake sauke Alƙur'ani. Duk kwana ɗaya sai na izu 30 na sauke Alƙur'ani, banda su wato azkar, banda su irin su tasbihai da abubuwa da yawa da wanda mutum zai samu kusanci da Allah. Amma daga lokacin da na fara TikTok, duk sai na watsar.
Hakika Malam Ali ya yi maganganu na musamman masu kuma matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa ya saurara, musamman ma 'yan TikTok. Amma kafin nan bari mu fara da labarin Mansura Isa, wadda ta bankaɗo wani sirri, ta gano cewa ashe ƙullalliya aka ƙulla wa Amal Umar domin a jefa ta cikin masifar da ba za ta iya fita ba. Sanin kowa ne dai cewa musamman masu bibiyar kafafen watsa labarai, a yanzu haka fitacciya kuma matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood Amal Umar tana cikin wani gagarumin tashin hankali wanda idan ba Allah ne ya kare ta ba, za a iya danganawa da ita har zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku, ko kuma a ce magarƙama. Amal dai kamar yadda aka sani ana zargin ta ne da laifuka gunduma-gunduma guda biyu. Na farko shine zargin damfara, wanda ake zargin ta haɗa kai da saurayinta sun damfari kuɗi har naira miliyan 40. Kuma ta faɗa wannan zargin ne bayan an ga saurayin nata ya tura mata kuɗi a asusunta na banki har naira miliyan 13, wanda hakan yasa ake zargin cewa idan babu hannunta a cikin wannan damfara, babu yadda za a yi wannan saurayin nata ya tura mata waɗannan maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 13 duk da cewa saurayinta ne. Sai kuma zargi na biyu wanda ake wa Amal Umar, shi kuma akan batun cin hanci ne, inda ake zargin ta ba wa jami'in ɗan sanda cin hancin kuɗi naira 250,000 domin a yi ‘yar birin-birin a rufe waccan magana ta damfara da ake zargin ta yi da saurayinta.
The gift of
To tun da farko dai Amal Umar ta faɗa cewa waɗannan kuɗi da suke cikin asusun ajiyarta naira miliyan 13 ba nata ba ne, na saurayin nata ne. Wato dai Amal ta yi ƙorafin cewa bai kamata a zarge ta akan waɗannan kuɗi da ke cikin asusun ajiyarta ba, tunda kuɗin ba nata ba ne, na saurayinta ne, duk sanda kuma ya nemi kuɗinsa za ta bashi. To a halin yanzu dai tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja ta bankaɗo wani sirri akan wannan al'amari. Ta gano cewa waɗannan kuɗi da ake zargin Amal Umar ta bayar a matsayin cin hanci kwata-kwata ba haka ba ne. Kawai wani sharri da makirci aka ƙulla mata domin a jefa ta a cikin masifa da bala'i. Kasancewar wannan magana ta Amal Umar da 'yan sanda ba sabuwa ba ce. To tun a lokacin da abin ya faru, Amal ta bar motarta a harabar gurin 'yan sandan. Shine yanzu ta koma domin ɗaukar motar tata. To sai wani ɗan sanda ya ce ai sai ta biya kuɗi na ladan ajiye mata wannan mota da aka yi a gurin. To da wannan ne aka yi mata dabara aka yaudare ta, da ta kawo kuɗin sai aka karɓa. Daga baya kwatsam sai ta ji ana cewa ai waɗannan kuɗi ta bayar da su ne a matsayin cin hanci akan waccan magana ta damfara da ake zargin ta yi ita da saurayinta.
No think.
Wato dai ita Amal Umar ta biya waɗannan kuɗi ne a matsayin lada na ajiye mata mota da aka yi a harabar gurin 'yan sandan. Kuma 'yan sandan ne suka nemi cewa sai ta biya kuɗin kafin ta ɗauki motar tata. Amma sai suka juyar da maganar suka ce kuɗin da ta bayar na cin hanci ne. Kamar dai yadda Mansura Isa ta bankaɗo wannan sirri akan Amal Umar da 'yan sanda. Mansura Isa dai ta yi wallafa ne akan shafinta na Instagram akan wannan sirri da ta bankaɗo, ga kuma abin da ta fara cewa kamar yadda kai tsaye muka ɗauko daga shafin nata. Na san da zancen kes ɗin nan tun shekarar da ta gabata, kuma na san an ƙaƙare ta. Amma kawai na tashi da safen nan sai na ji ana ta cewa a yi wa Amal adalci, a yi wa Amal adalci. Na razana kuma na tsorata a lokaci guda. 'Yan sandan Najeriya ya kamata ku taimake mu ku kalli wannan maganar. Sun gaya mata cewa ba za su saka mata motar ta ba da suka riƙe mata tun shekarar da ta gabata, har sai ta biya su kuɗi tukunna. Suka dage akan cewa sai ta biya su naira 300,000. Daga nan aka yi ciniki har aka dawo naira 250,000. Daga nan sai suka ce mata ta je ofishi ta biya su kuɗin domin a yi rubutu. Mansura dai ta ci gaba da buɗe wannan aiki ta ce, saboda tuntuni kotu ta umarci 'yan sandan su biya Amal naira miliyan 1, sannan kuma su yi bidiyo su ba ta haƙuri kowa ya gani akan ɓata mata suna da suka yi. Shine yanzu suka yi amfani da wannan damar domin su huce akan wancan hukuncin da kotu ta yanke a kansu.
Yanzu a ce mutanen da muke gani su ne za su kare mu, za su bi mana haƙƙinmu, wai su ne za su dasa mana tarko don ramuwa? Wannan kes ɗin ba abin da ya kamata mu yi shiru ba ne, ya kamata mu kai gaba har gaban shugaban 'yan sanda na Najeriya ya bi mata haƙƙinta. Gaskiya 'yan sanda abin tsoro ne.
Longing.
Mansura Isa ta ci gaba da cewa, don ba su son biyan kuɗin suka yi mata haka, shi kenan, me ya haɗa saurayi ya kashe wa budurwa kuɗi da damfarar da ya yi wa wani, ita ta saka shi ne? Duk dai daga wallafar tsohuwar jarumar wato Mansura Isa.
And ends in just
Daga baya Mansura sai ta sake yin wata wallafar, ga kuma abin da ta ce a wannan karan. Labarin da ke riskanmu yanzu shine shugaban 'yan sandan Najeriya bai san da kes ɗin ba, yanzun nan muka yi magana. Kuma wallahi sun so su rama ne don an ce su bayar da naira miliyan 1 wa Amal akan ɓata mata suna da suka yi. Sannan su rubuta takardar bata haƙuri duk duniya su gani. Kamar dai da kotu ta yi umarni shine suka yi mata hakan. Suka yi mata wayo wai ta biya kuɗin ajiyar mota a wani ofis, suka yi mata bidiyo. Mansura dai bata haƙura ba, ta sake dawowa da wata sabuwar wallafar a karo na ƙarshe, a nan kuma ta ce, wallahi mugunta ne, yanzu wai police da kake tunanin zai tsaya maka ya bi maka haƙƙinka, wai shi ne yake maka shune, wai shi ne ke neman yadda zai maka sharri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani fa yi wa Amal adalci yanzu, gaba ɗaya mu ne muke buƙatar adalcin a wannan karan. Wanda suke da ƙarfin social media su taimaka mana a Twitter, a yi tagin hukumar 'yan sanda ta Najeriya su bi mana haƙƙinmu. Gaskiya na ƙara tsorata da 'yan sanda. Ita ma dai jaruma Amal Umar wadda ake ta wannan dambarwa a kanta ta yi wallafa ga abin da kuma ta ce. Kun taɓa jin inda mutum ya ba da cin hanci bayan kotu ta yanke hukunci? To jama'a, ga dalilin ƙaran. Tsanar da 'yan sanda suka yi min, na ci nasara a kes ɗin da muka yi, inda kotu ta umarce su da su fito su bani haƙuri, su kuma biya ni naira miliyan 1 na ɓata suna. Daga nan suka samun tarko ta yadda su ma sai sun wulaƙanta ni. To jama'a, ku ba wa kanku ansa, wannan shine dalilin. Ina godiya masoyana da addu'o'inku, sai wanda Allah yake so yake jarabta. To kasancewar kusan kowa a Kannywood ya fito ya goyi bayan Amal akan wannan al'amari da ya faru da ita, kamar irin su Ali Nuhu, Hadiza Gabon, Aisha Tsamiya, Momee Gombe, Ali Jita, Dadi Hikima wato Abale da dai sauransu. Don haka Amal ta fito ta nuna jin daɗinta da kuma godiya ta musamman akan wannan ƙauna da aka nuna mata. Kamar yadda za ku gani kafin mu tsallaka labarinmu na gaba wato labarin Malam Ali wanda yake cewa TikTok ce ta zama silar lalacewarsa a rayuwa.
Assalamu alaikum jama'a, ya ibada, to Allah ya karɓi ibadunmu. Na gode sosai, na ga soyayyar da ake ta nuna mun, kuma na ga ranar zama da kowa lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka. Kuma na yi bidiyon nan saboda waɗanda suke tunanin ko wani abu ya same ni ko bana cikin ƙoshin lafiya. A'a, ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya ta ƙalau, kuma insha Allah wannan abun zai wuce, zai zama labari. Kamar dai da kuka sani dama, dole shi mutum mumini sai Allah ya jarabce shi. To wannan na ɗauke shi a matsayin jarabawa ne, wanda kuma insha Allah zai zo ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Shi ma mun fito yawo.
Yawwa, in Allah ya da komai zai wuce insha Allah, in Allah ya yarda. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kauna da kuka nuna wa Amal ta ji daɗi sosai. Hakuka ta dinga yi. Eh, ashe ana so na a ce ai ana son ta.
To, na gode, a sha ruwa lafiya.
And ends in just a wink.
To wannan kenan. A wani labarin kuma jarumi Sahir Abdul wanda aka fi sani da Malam Ali a cikin shiri mai dogon zango na kwana 90 wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24 ya yi wata magana wadda ta ɗauki hankalin mutane inda yake cewa TikTok ita ce ta zama silar lalacewarsa a rayuwa. Malam Ali ya ce kafin zuwan TikTok shi mutumin kirki ne mai yawan biyayya ga Allah da neman yardar Allah. Amma yana fara yin TikTok sai ya koma saɓanin haka, sai ya kasance idan yana kan TikTok hatta sallar farilla ma yana ji ana kiran sallah amma baya iya tashi ya yi. Ga dai wannan bayanin daga bakin Malam Alin.
Abubuwa da yawa sun faru da ni shekarar ta gabata, abubuwa marasa daɗi a social media wanda da yawan ku kun sani, wanda ba ɗaya ba biyu ba, abubuwa da yawa. Mu ina nufin shekara 2023. Wato na yi tunani na ce bari dai in zo in yi magana yau misali akan wannan abin. Ala haƙiƙa duk abin da ya faru duka laifina ne. Ban yi blaming kowa ba. Ba wanda na yi blaming sai kaina. Amma Allah ce wala talumuni wa lumu anfusakum.
So ni ban yi blaming kowa ba, kaina ne blaming. Wato ni ne da laifi. Abin da yasa na ce ne da laifi shine, wato duk lokacin da kana kan wata hanya mai kyau, misali kana da kusanci da Allah, kana wani a makamancin haka mai kyau, sai ka zo sai ka daina saboda wani abu na duniya ya ruɗe ka, ya ɗauke ma hankali, sai ka bar tafarkin Allah. To shi ma Allah sai ya barka, sai ya ƙyale ka. Wato a wannan lokacin kafin na fara TikTok, duk wanda ya sani, duk wanda yake da kusanci da ni, ko 'yan uwana ko iyalina ko wanda yake da kusanci da ni, ya san cewa a cikin kwana 2 kawai nake sauke Alkur'ani. Wallahi alqudra, wallahi alazim, a kwana 2 kacal nake sauke Alkur'ani. Duk kwana ɗaya sai na izu 30 na sauke Alkur'ani, banda su wato azkar, banda su irin su tasbihai da abubuwa da yawa da wanda mutum zai samu kusanci da Allah. Amma daga lokacin da na fara TikTok, duk sai na watsar, duk sai na daina. Kun gane? Sai ya zama na sai na prioritizing TikTok akan ibada da nake ta Allah, akan irin karatun da nake da Qur'ani. Sai ya zama na yau in zo in yi izu 5, in zo in yi izu 10, in daina. Har na zo na daina ma gabaki ɗaya, na karkata hankali na gabaki ɗaya akan abin da ya shafi TikTok. Kun fahimce ni? Kai ta kai ta kawo sallar farilla, ina ji za a kira sallar farilla, wallahi azim zan ina tashi na je ne sallah, saboda ina live, saboda ina TikTok. You know? Sai na fifita TikTok da mutanen TikTok da wannan followers ɗin da nake zan ce nake nema a wannan lokacin. Ina ganin cewa followers su ne komai, in yi video a yi liking, a zo a yi min comment da sauransu da waye da waye. Sai na fifita wannan akan wancan wato ijtihadi da nake yi da kuma neman kusanci da Allah da nake yi. To shi kuma Allah daman ya faɗa, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa a matsayin shi na Allah, ya canjawa al'umma shi, ya canjawa bayan shi, har sai bayan su canja. In ka canja, sai Allah sai ya canja maka. To abin da ya faru da ni kenan. Sai ya zama tunda na riga na canza, shi ma sai Allah sai ya canza mini. Wannan ina gaya muku based on experience. Wallahi, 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 ba wai da wani ya faru ba, da ni ya faru. Ina gaya muku wannan maganar. Abin da kuma nake gaya muku, saboda an ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, in ji Bahaushe, wai an ce ka yayyafa wa naka ruwa ne ko wani a makamancin haka. Saboda haka sai ya zamana na fifita TikTok akan komai. Abinci ma wani lokacin kirikiri za a kamun abinci in kici. Sai Allah sai ya barni da waɗannan 'yan TikTok ɗin da in ina live za su zo su taru a gidana, a yi ta hira, a yi ta kaza, maza da mata, kowa da kowa. Sai ya barni da waɗannan followers ɗin da nake ta rububin nema a wannan lokacin. Ya barni da wannan liking ɗin. Sai ya zamana waɗannan mutanen da nake live da su, waɗannan mutanen da nake ƙoƙarin samun su a matsayin followers da sauransu, da yawansu kuma su ne da suka kunno min wuta. Wanda bai isa ya wulaƙanta ni ba ya wulaƙanta ni, wacce ba za ta taka ni ba ta taka ni, waɗanda ba za su gaya min bakan magana ba suka gaya min bakan magana. Sai Allah sai ya banni da su. Ba gunsu na tafi ba, ba su nake ganin cewa su ne abokaina ba, na ba Qur'ani, na bar kusanci da Allah, to sai Allah sai ya banni da su. Abin da ya faru kenan. Saboda haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'araf ila Allah fi raka'i ya arabka fi shaddati. Saboda haka sai na manta Allah a lokacin da nake cikin farin ciki nake waye, sai kuma tashin hankali zo mun, sai shi ma Allah sai ya ƙyale ni. Saboda haka wannan dalilin shine dalilin da yasa duka wannan abin ya faru. Wanda bai isa ya wulaƙanta ni bai wulaƙanta na wannan lokacin. Wanda ko akwai waɗanda ko a hanya aka ce musu ga Abdulaziz can, ga Sahir can, ku je ku gaya bakan magana, wallahi ba su isa ba su je su gaya mun. Amma sai suka zo su suke gaya mun baƙaƙen maganganu. Saboda kun ga kenan laifin waye? Laifina ne. Ga hanyar da nake kai, hanya mai kyau, tafarki mai kyau, sai na bar wannan tafarkin. A cikin ƙanƙanin lokaci TikTok ya zo ɗauke hannuna, ya ɗauke hankalina. Maganganu, wancan ya ce min kaza, wacce ta zage ni, wacce ta gaya bakan magana, wacce dukka. Me ya dalili? Na bar hanyar Allah. Wannan ina gaya muku wannan maganar, na gaya muku ba don ya faru ba, da ni ya faru. Kuma ina sharing wannan labarin da ku ne saboda me? Saboda ya zama muku izina. Yawwa, saboda ya zama muku izina. You know, to alhamdulillahi, in ka yi kuskure ka gane daga baya za ka gyara, ka tuba ga Allah. Allah ya yafe maka, Allah gafurur rahim ne. Saboda haka wannan ina gaya muku ne a matsayin ku na 'yan uwana. Ban cika ku yi TikTok, ban cika a TikTok ba, ban cika a social media ba, amma lalle lalle a samu kusanci da Allah kuma a fifita harkar Ubangiji akan harkar social media. Idan da a ce neman followers da neman likes da komai da komai Wani tsiya ne a duniya, da wanda ya yi TikTok ɗin sai ya fi kowa followers, sai ya fi kowa liking. Amma ai mutane da yawa sun fi shi followers. Shi ɗin da ya TikTok ɗin, mutane da yawa sun fi shi followers, sun fi shi liking. Kenan ba wai samun followers shine wata tsiya a duniya ba. Inda a ce shine samun followers shine wata tsiya, da shi mai yin TikTok ɗin, wanda yake da TikTok ɗin, founder ko kuma CEO na TikTok, sai ya fi kowa followers a duk duniya. Amma mutum ne suka fi shi followers. Wannan kaɗai isa ku gane cewa kenan ba wai samun followers shine rayuwar duniya ba. Akwai wani abu da ya kamata ka sa a gaba. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya shiga lamuran mu, Allah ya shirya mu, wayanda suka mutu Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya saita mu akan hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir, na gode.
The strangest thing, it's shorter than you think.